Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Tanimu Auwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau a cikin video editing ɗinmu da zamu koya muku yadda ake amfani da wani effect a cikinsa mai suna transform. Shi transform ma'anarsa shine mai jujjuya bidiyo haka zaka ga kamar ana interview da mutum. Idan kuna bibitar irin manyan tashoshin duniya kamar irin su CNN, BBC da sauransu, za ka ga cewa idan suna cikin studio ɗinsu ta labarai, za ku ga cewa akwai wani TV a jikin bango wanda ana iya tambayar mutum a jiki. To yaya ake shigar da wannan effect ɗin? To wasu za ka ga akwai masu editing, wasu kuma za ka ga haɗa ta akai a haka. To amma kai da kake koyan editing, kai ma yana da kyau a ce ka iya amfani da irin wannan abun da ake kira transform effect. To a cikin transform effect, idan mun shiga cikin KineMaster, muna da wani abu da ake ce mai perspective one. Shi perspective one za ka ga irin design ɗin yadda zai juya ma rubutu. To amma idan baka ɗauko shi ba, in kuma shi KineMaster ɗinka ba shi da shi, yana da kyau a ce ka shiga cikin store ɗinka mai suna KineMaster Store, za ka yi downloading transform. Idan ka yi downloading transform, to a cikin transform ɗin yana da perspective 1, yana da perspective 2, yana da perspective 3. To shi wannan perspective 1 shine zamu nuna muku yadda ake juya bidiyo duk yadda kake so. Za ka ga kana zaune kamar yanzu ina interview, ina kuma iya kallon bidiyo ga na gashi kamar ina kallon sa ina tambaya haka ake. Za ka ga bango shi ma da cikin bango. To ana sa bidiyo a jikin bango, shine ma'anar perspective 1. Shi kuma wannan effect ɗin na transform shine zamu nuna muku yadda ake amfani da shi da irin tactics ɗin da ya ƙunsa da yadda za ka juya shi yadda kake so. Sannan kuma shi ma a cikinsa ana amfani da wani abu da ake kira shi ma chroma key. Shi ma chroma key ɗin yana da step biyu ne. Za ka fara yin aikin tukun, ka juya bidiyon ka, sannan za ka yi exporting ɗin shi. Idan ka yi exporting ɗin shi, sannan ka ƙara dawo da shi cikin inda kake so ka yi aikin. Idan kuna tare da mu a cikin wannan bidiyon, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan tutorial ɗin domin ku ga yadda ake amfani da transform effect a cikin KineMaster. Kar ku manta, idan yau kuka fara shigo a cikin wannan YouTube channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Yauwa, idan ka buɗe KineMaster, za ka zo ka zaɓi empty project. Idan ka zaɓi empty project, za ka ga wani abu wai shi an ce "Select the aspect ratio of the project." To akwai, za ka ga 16 by 9, za ka ga 9 by 6, za ka ga 1 by 1. To sai ka zaɓi 16 by 1 saboda za mu yi aiki da YouTube ne. To abin da zai faru shi ne, akwai abin da za ka fara shi ne, ni na riga na yi merging ɗin bidiyo na da wani abu da ake cewa TV PNG. To yanzu zan nuna muku yadda ake exporting ɗin shi domin kuma ku koya. Yawwa. Za mu zaɓi wannan. Yawwa, bari dai ku ga ma yadda za a yi. Da farko ku sa PNG ɗin naku. Kafin nan akwai abin da yake da kyau, ku zaɓi background. Za ku ja background ɗinku sai ku ga solid color ta fito. Don solid color ta fito, za ku zaɓi irin abin da kuke so ku fitar. Da farko bari mu zaɓi blue ko pink. Bari mu zaɓi blue. Yawwa, mun zaɓi blue color, sai mu zo mu shigar da rubutunmu ko mu shigar da bidiyon mu, misali. Bidiyon da muke so mu yi wannan aikin da shi. Yawwa, mun shigar da bidiyo, za mu saita shi daidai da TV da za mu sa. Yawwa, sai ka ce good. Sai ka ɗauko PNG ɗinka. Yawwa, sai ka ɗauko PNG. Alal misali bari mu sa wannan. Yawwa, kun ga yanzu PNG ta haɗu kenan. Yawwa. Mun shigar da wannan. To abin da zai faru shine za mu yi exporting ɗin shi domin mu dawo mu yi aikin da za mu yi a kan shi.
Sai mu shigar da shi. Yauwa, idan muka yi export, yauwa, before mu zo kan effect ne wannan, za ka fara haɗa shi asalin bidiyon da kake so ka yi merging ɗinsa, ko za ka ɗauko wata abu a cikin Google wai ita PNG, TV PNG. Yauwa. Bacin mun shigar da abunmu, sai mu dawo baya, sai mu goge waɗannan rubutu abin da muka yi. Za mu iya barin wannan background ɗin, sai mu shigar da abin da muka yi exporting, gashi nan blue. Yauwa. Idan muka danna play za ku ga. Yauwa. To abin da zai faru shine, babban abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa layer, sai ka taɓa layer, sai ka taɓa layer, sai ka taɓa layer, sai ka zo za ka ga media, za ka ga effect, za ka ga overlay, za ka ga text, za ka ga handwriting, sai ka taɓa effect. To idan ka taɓa effect, kafin nan idan ba ka da wannan feature ɗin a cikin KineMaster ɗinka, za ka zo ka shiga KineMaster Store domin ka yi downloading transform. Yauwa, daga nan ƙasan wannan abun na biyun nan za ka danna wannan FX ɗin. Za ka ga artistic, za ka ga blur, color, distortion, transform, mask, glitch. To sai ka danna transform. Idan ka danna transform, abu biyu zai buɗe ma, skew and transform. To kowanne ka ɗauka aikinsu ɗaya. To amma mu bari mu ɗau transform premium, tunda shi ne za mu yi. Na riga na installation ɗinsa, ba sai na ƙara ba. Za ku ga ga hotunansa irin aikin da yake. Za ku ga bidiyo ne a jikin bango ko hoto. To shi ne wanda ake sa abu a jikin bango ko a cikin studio ko a bango in za ka yi wani advertisement. To wannan transform. To tunda na riga na yi downloading ɗinsa, sai na koma layer in shiga FX domin in taɓa wannan abun wai shi transform. Idan na danna shi zai buɗe min waɗansu abu guda uku. Akwai perspective 1, akwai perspective 2, akwai distort. To sai na taɓa perspective 1. Sai na ce OK. Zai kawo min wani abu kamar haka, sai na zo na zooming ɗin wannan abun in daidaita shi daidai da bidiyo na. Yauwa. Bacin na daidaita shi daidai da bidiyo, sai na ja layer nan zuwa ƙarshen bidiyon. Yauwa. Yauwa, wannan shine abin da yau muke. Yauwa, in na daidaita me zai faru? Sai na zo na daɗa danna wannan perspective ɗin. Ina danna shi za ku ga waɗansu abubuwa sun fito haka, irin su animation, su settings, su almakashi. Sai ka taɓa wannan abun mai alamar setting. Don ka taɓa shi za ka ga waɗansu abu ya fito, yi slope X da slope Y da extend X da extend Y da position X da position Y da rotation. To abin da zai faru, sai ka taɓa wannan abu. Za ku ga ga wata black color ta fito. A'a, yes. Wannan black color ɗin ta fito. To kun ga kenan ana jika kenan. Za ka iya haka, za ka iya mai haka. To a duk da zai faru shine, kai me kake so ka yi da shi? Kai so kake kai dai ka yi aiki da wannan effect ɗin. Za ka iya merging ɗin shi haka. Yauwa, to wannan black background ɗin ya za a yi? Kowanne ga aikin extend Y shine zai ɗan tsuke ma shi haka, ya daidaita shi. Yauwa. Ga aikin position Y. Sai kuma za ka ja shi dai inda kake so. Yauwa. Daga nan ga position Y. Yauwa, ga rotation. Shi rotation juya shi yake. To bari mu tafi direct background domin mu cire wannan baƙin abun. Muna shiga background zai nuno mana kaloli kamar wannan. Sai ku zo wannan abun, ga wani abu mai circle, ga wani abu mai kamar ƙarawa da ragewa, sai mu shige shi. Za ka ja color ɗinka ta je 100%, za ka ja na ƙasa ma ya je. Bari ku ga mu danna. Yauwa. Kafin nan bari mu zaɓi color ɗin da za mu yi.
Aiki da shi. Wannan blue ya bamu. To bari mu koma mu ɗauko blue color ɗin. Yauwa, kun ga mun cire wannan baƙin. To da muka cire wannan baƙin, yauwa, wannan shine, kun ga bidiyon mu ya juyu. Yauwa, ga bidiyon mu nan ya fita yadda ake so. To shi ma abin da zai faru shine, shi ma sai mu zo mu daɗa exporting ɗin shi domin mu yi amfani da shi a project ɗin da muke so. Yauwa. Sai ka ce OK, sai ka ce exporting misali. Bari mu yi exporting ɗin shi. Kuma kafin nan bari mu yi back, sai mu sa mai suna domin mu daɗa mu fi gane shi. Sai mu zo mu ce export. Shi ma sai mu fitar da shi. Yau wannan su ne step 2 kenan na yadda ake. Na farko kun ga mun haɗa bidiyon da PNG da background. Na biyu kuma mun haɗa bidiyon da wannan effect ɗin mai suna transform effects. Mun yi amfani da perspective 1. Yauwa, yanzu kuma na uku za mu nuna muku yadda ake shigar da shi a cikin kamar studio haka, ko a ɗaki ko a labarai, domin ka yi amfani da shi yadda kake so. Yauwa. Wannan shine effect mai suna transform a cikin KineMaster. Kar ku manta ku dinga danna subscribe kuna mana sharing ɗin bidiyon mu, domin ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar ƙaro muku wa'yansu effect effect ɗin da ayyukan da ya dace a KineMaster da sauran internet facilities. Yauwa, yanzu sai mu zo mu daɗa zaɓar empty project. Yauwa, idan muka zaɓi empty project, bari ku ga abin da zai faru. Yauwa. Alal misali ga wannan. Yauwa, na zaɓi wannan, ba na zo na shigar da shi. Bari in zo in shigar da shi inda nake so. Za mu yi amfani da media. Za ka zo. Yauwa. Sai ka zo ka danna chroma key. Kana danna chroma key, wannan kalar za ta fice. Sai ka ce OK. To abin da zai sai ka daidaita shi inda kake so. Yauwa. To kun ga yadda ake amfani da wannan abar. Yauwa. Yauwa, kun ga amfanin wannan abin kenan mai suna transform. Gashi za ku ga ga nan a cikin studio, sannan kuma ga wata talabishin can a ciki, ita ma gashi nan yanayin aiki. To kun ga idan interview ne, za a iya cewa bari mu jona muku da wane da yake gari kaza ko wane da yake gu kaza. To yanzu wannan shine transform effects. Wannan shine aikinmu da muka yi, gashi ne da ake fitar da shi lafiya lau ba tare da wani kaga wani background ya kama cikas ba. Yauwa. Tamim Tech Tube tasha ce wacce take da experience a ɓangaren editing a cikin wayarka ta Android, ba sai ka mallaki kwamfuta ba, saboda ba kowa ne yake da arzikin sayan kwamfutar ba. Yauwa, ga wanda yake son yin editing yana iya contacting ɗinmu, za mu ajiye lambar WhatsApp ɗinmu a description da duk abin da kake buƙata ka ajiye mana comment, kuma muna buƙatar ka mana sharing ɗin wannan bidiyon ta inda zai je gunda bai je ba. Mun gode. Kar ku manta da subscribe da danna ƙararrawa. Tashar Tamim Tech Tube tashar ku ce. Mun gode.